بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi, 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 47 cikin Suratu Sad. Yau za mu tashi kan aya ta 48 kenan, insha Allah ta'ala. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب، وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Allah ta'ala ya ce: wadhkur Isma'ila wal Yasa'a wa dhal kifl. Ka ambata musu labarin Annabi Isma'il da Al-Yasa da Dhul Kifl. Wa kullum min al-akhyar. Allah ya ce dukkan suna daga cikin zababbun bayi wanda Allah ta'ala ya zaɓe su, ya ɗaga darajarsu. Ba ana so a bamu bayanin su dalla-dalla ba ne, a ishara ne kawai zuwa gare su. Ai an karanta da mu kissoshinsu a baya daban-daban, wurare daban-daban. Allah ya ce to duka waɗannan bayi ne zaɓaɓɓu da Allah ya zaɓe su.
Hadha dhikrun, wannan ambato ne mai kyau. A kama sunanka a faɗa ba ƙaramin daraja ba ne, ba ƙaramin daɗi ba ne. Kuma ce wanda zai kama sunanka shine mahaliccin kowa da komai. Shi sa Allah ta'ala ce hadha dhikrun, wannan ambato ne. Kiran sunanka a cikin Alƙur'ani ko ambatanka daga Allah subhanahu ta'ala ta hanyar yabo ko jinjinawa gare ka, to wannan wani daraja ce wadda babu daraja ta kaita. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubayy bin Ka'ab yana zaune, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce Allah ya ce in karanta maka Alƙur'ani. Sai Ubayy yake cewa ya Rasulullah, ni aka ce ka karanta Alƙur'ani? Ya ce eh. Kuma Allah ya kira suna na ƙarara ya ce ka je wajen wane ka karanta Alƙur'ani. Wa sammani Allahu, haka ya faɗa, Allah ya ambaci sunana. Annabi ce na'am. Sai fashe da kuka saboda jin daɗi da farin ciki da murna a ce yau kai aka kira sunanka, ko ba wai da wani mummunan aiki ba, ba da wata mummunar siffa ba, wannan daraja ce babba. Da haka Allah ya ce hadha dhikrun wa inna lit-taghina la husna ma'ab wa inna lil-muttaqina la husna ma'ab. Lallai masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah suna da kyakkyawan makoma. Su ne waɗanda suke yin abin da Allah ya ce su yi, suke barin abin da Allah ya ce su bari. Allah ya ce suna da kyakkyawan makoma. Allah ka samu a cikinsu. Wace irin makoma ce? Allah ya ce jannati adnin, aljanna ce ta zama, aljanna ta dindindin wadda in an shiga ba a fita. Mufattahatan lahum al-abwab, Allah ce kuma an bubbuɗe mata ƙofofi domin su. Ita aljannan an buɗe ƙofofinta, kawai jira ake su shiga. Ba buƙata sai an ce aje a kira mai gadi ya zo ya buɗe, ina aka ajiye makulli, ina aka yi waye, duk a ɓata lokaci. In ka dawo gida sai ka dinga hon ko sannan a gane cewa kai ne ka dawo, a zo a buɗe maka. A'a, ƙofofin Allah ta'ala ya ce an buɗe su saboda kan wani abu ma ya same su na rashin jin daɗi a cikin rai. Muttaki'ina fiha, Allah ce suna kishingide akan gadajensu a aljannan. Yad'una fiha, a cikin aljanna suke kiran a ba su. Allah ce bi kulli fakihatin, dukkan wani abin marmari da rai yake so, zuciya take da buƙata, yan aljanna suna bukatan a ba su, Allah ce za a ba su. Kathiratin, Allah ce masu yawa, ba wai yan kaɗan ba. Kayan marmari nau'i nau'i da yawa, sannan kuma kowane nau'i za a kawo musu shi da yawa. Ba buƙata a ce sai an yi maka ka'ida, ɗibi ɗaya a nan saboda wani ɗan uwanka shi ma ya zo ya ɗiba, wai kaka ɗibi uku wani bai samu ba. A aljanna babu wannan. Idan 100 kake so ko sama da haka, Allah ce an baka su. Wannan da ka ɗiba bai hana ɗan uwanka ya zo daga bashi kuma ya ɗiba, saboda suna nan da yawa ba sa ƙarewa. Allah ka ba mu aljanna. Wa sharab, haka Allah ya ce shi ma abin shan, shi ma bai ma'ana kathira. Ababen sha a cikin aljanna yana da yawa, nau'i nau'i na abin sha wanda aka faɗa maka ne kawai ka sani, amma waɗanda ba a gaya maka su suka fi yawa. Sai dai Allah ya kai mu aljannan mu gani. Allah ka ba mu aljanna. Wa indahum, Allah ya ce su 'yan aljanna suna da qasiratu tarfi, matan aljanna da Allah ya ba su wanda idanunsu ya taƙaita akan mazajensu, ba sa kallon wani namiji wanda ba mijinsu ba. Atrab, Allah ya ce kuma tsaran juna, babu wace wannan tsohuwa ce, wannan matsakaiciya ce, wannan yarinya ce. A'a, Allah ce duka tsaran juna ne. Hadha ma tu'adun, Allah ce wannan shine abin da ake muku alƙawari za a baku li yawmi hisabi, domin ranar hisabi shine ranar alkiyama, ranar sakamako. Duk wani abu da ake gaya mana za a yi mana shi a ranar hisabi, Allah ce to ga shine wannan. Da ana faɗa a duniya, ƙila wasu mu muna ganin kaman ba haka ba ne, ko dai ƙila akwai wata ma'ana da wannan magana take ɗauka ba haƙiƙaninta ba. Allah ce to gashi nan kowa ya gani. Inna hadha la rizquna, Allah ce to kaga ga wannan shine arzikin mu, wannan shine kyautar mu, wannan ita ce baiwar mu da muke wa bayin mu da suka bi Allah subhanahu wata'ala. Allah ce malahu min nafad. Wannan kyauta, wannan arziki, Allah ce baya tsinkewa, baya ɗaukewa, baya ƙarewa. Daɗi da aljanna take da shi kenan fiye da dukkan wani wurin zama, shine abin da Allah ta'ala ya tattali zai wa masu jin tsoronsa a cikin aljanna. Allah ce malahu min nafad, shi baya ƙarewa. In lafiya ce, ba ta ƙarewa. In ƙuruciya ne, ba ta ƙarewa. In abinci ne, baya ƙarewa. In kuɗi ne, ba sa ƙarewa. Duk wani abu na daɗi da Allah ya tattali a aljanna, Allah ya ce to baya ƙarewa. Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce:
هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم، لا مرحبا بهم، إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا، فبئس القرار.
Allah ta'ala ya ce hadha, wannan kenan. An faɗa mana aljanna da bayin Allah da suka bi Allah suka zama masu taƙawa, da abin da Allah ya musu tattali a cikin aljanna, wanda Allah ya ƙarƙare da cewa malahu min nafad, wanda baya ƙarewa. Sai Allah ya ce to hadha ishara ne, wancan kenan. Wa inna lit-taghina, amma su waɗanda suka yi ɗagawa, waɗanda suka wuce iyaka, waɗanda suka bin Allah subhanahu wa ta'ala, suka ƙetare iyaka wajen kafirci da shirka da saɓon Allah, Allah ta'ala ya ce la sharra ma'ab, su kuma suna da sharrin makoma, mafi sharrin makoma. Duk irin wahalar da suka sha a nan duniya, Allah ce to gwanda ita. Duk irin matsalar da suka fuskanta a rayuwarsu, Allah ce gwanda wannan, saboda wanda za su ce su tadda a can ya fi wannan tsanani a wajen sharri. Idan ismu tafdil ne na ashyaru, asharru, la shar, ma'ana ashar kenan, mafi sharrin, mafi munin makoma. Kila wani zai ce to wani iri ne wannan wuri? Allah ce jahannama, ita ce jahannama. Allah ka raba mu da ita. Kalman da take ɗauke da sunan jahannama ma ba ta da daɗin faɗa, barantana kamanninta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta yawma idhin bi jahannam laha 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. A ranar alkiyama za a taho da jahannama, tana da igiyar da ake ɗaure ta guda 70,000, kuma kowace igiya ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da ita. Annabi ce suna jaye da ita. Allah ka tsare mu daga gare ta. Yaslaunaha, Allah ce za su shiga cikinta, kuma in sun shiga ba wai shiga ba ne kawai na zama, a ƙonuwa. Shi sa kan da kalman ƙonewa, ma'ana za su ƙonu a cikinta. Ashe ba za a ƙonan ba sai an shiga ciki kenan. Fa bi'sal mihad, Allah ce tir da shimfiɗar da mutum ya yi wa kansa a ce wuta ce shimfiɗa. Kowa yana ƙoƙari wa kansa kyakkyawan shimfiɗa, a ce ni ko kai mun rasa abin da za mu wa kanmu shimfiɗa sai wuta. Ta yaya zan yi wa kaina shimfiɗa? Ta yaya za ka yi wa kanka shimfiɗa? Shine tun daga nan duniya me kake aikatawa, wani irin tanaji kake wa rayuwarka? Saboda idan an mutu an tashi bayan mutuwa, mutum ya fuskanci wani abu mai kyau ko mara kyau. Haza, Allah ya ce wannan falyazuquhu, to 'yan wutan kenan Allah yake cewa su ɗanɗani wannan azabar. Hamimun wa ghassaq, hamim ne da ghassaq, Daga cikin azabar wuta, Allah ya ce akwai tafasasshen ruwa. Shi wannan ruwan ana shan sa ne a lokacin da aka ji ƙishirwa, an ci wani abu ya ɗan makale a makoshi, ana so a ɗan samu ruwan ya ɗan danna shi. To shine sai a ba su tafasasshen ruwa wanda ya kai ƙarshen zafi. Mu a nan duniya ƙarshen zafi shine digiri 90 ko? Ɗaya? 100 ne ko na 90? 100? To, 90 ɗin a bashi a 100n. Wannan shine ƙarshen zafinsa. Din ya kai nan sai dai kuma ya dawo baya, ba zai wuce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar jahannama da Allah ya tattalinta saboda masu ɗagawa, masu wuce iyaka, ya ce wannan wutar da muke da ita a duniya wadda take iya dafa ruwa ya kai wannan digiri ɗin, kaga ita wutan ai tafi ruwan zafi kenan, tunda ita ke dafa shi har ya kai irin wannan matakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ita wannan wutar ɗaya ce daga cikin 80, kashi 80 na wutar jahannama aka ɗauko ƙwara ɗaya. Sannan ƙwara ɗaya ma Allah, manzo Allah ya ce sai da aka sa ta a cikin teku aka ɗage mata zafi. Ina irin dutsen guga da ake aiki da shi da irin charcoal, idan yi zafi yayi yawa ba ana ɗan tsoma shi a ruwa ba saboda kada ya ƙona kaya? To sai da aka yi ma wutan irin wannan so biyu sannan aka sako ta a duniya, aka raba ta, ita take ta wannan sarrafa mana dukkan abubuwan da ake sarrafawa. Ita ce fa za ga ta samu dutse, an sa dutse, tana gasa dutse, tana gasa dutse, har ta iya ɓaɓɓara dutse, ta cire wani abu a jikinsa, ta mai da ƙarfe koma ruwa. Wannan wutar ɗan kaɗan ne, to waccan gaba ɗayanta ita aka tattalinta a cikin jahannama. To me kake tsammani ita ta tashi dafa ruwa? In wannan ta dafa shi ya kai digiri 100, to wancan kana ganin za ta dafa shi kai nawa? Aƙalla za ka yi times 80 kenan mafi ƙaranci. To shine ruwan da 'yan wuta za su dinga sha, shine hamim, ya kai ƙarshe wajen zafi. Wa gassaq, da gassaq shi kuma shine dagwalo na 'yan wuta. Duk wani abu wanda za a ce jiki ya iya fitarwa saboda rashin kyautatuwan jikin, to shine gassaq. Idan mutum ya ji ciwo ko ya yi ƙurji irin marurin nan, in ya kai lokaci zai yi ruwa zai fashe, irin wannan ruwan sunan shi gassaq. Sa'an nan akwai bayin Allah da suka ƙi bin Allah a duniya, suka koma suka zama mazinata, mazansu da matansu, to dattin da ke fita daga farjinsu da al'auransu, duk irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake tattarawa ake ba 'yan wuta suke sha. Ga ɗoyi, ga rashin daɗi, ga duk wani abu wanda za ka iya kawo wanda bai dace ɗan adam a ce ya same shi ba. Allah ce to shine abin da za su ɗanɗana a cikin wutar jahannaman nan. Wa akharu min shaklihi, Allah ce to banda hamim, banda gassaq, to akwai kuma wani mai kama da irin shi, azwaj, nau'i nau'i. Za a iya kawo maka ruwa ka gan shi kalan kalan ruwa ne, ɗanɗanan ɗanɗanan ruwa ne, sai ka sha wani ruwan kuma ka gan shi kala ɗaya, amma sai ka ji wani ɗanɗanan shi ya bambanta da wancan ɗanɗanan. To haka nan a cikin wuta za ka ga abin da za a kawo ɗan wuta ya sha, da wannan da wancan sai ga kala iri ɗaya, amma sai ɗanɗano ya bambanta su, ko kuma kalansu daban-daban sai ɗanɗano ya haɗa su. Allah ce wa akharu min shaklihi azwaj. Banda wa'ancan akwai kuma wani nau'in abin da ake ba 'yan wutan me kama da wancan. Allah ce nau'i nau'i. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu daga wuta, Allah ka kare mu daga wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen addu'ar mai imani shine ya roki Allah ya sa shi a cikin aljanna, ya nemi Allah ya kare shi daga wuta. Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, wata rana an yi sallah, ya ga limamin ya ja dogon karatu. Afwan, Mu'adh ne ya ja dogon karatu. Shi wancan bawan Allah da ya ga karatun yayi yawa, sai ya fita daga sallah kawai, koma gefe ƙara sallar shi tafi gida. Sallar isha'i ne. Asuba na yi sai wani ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin na ashe munafiki ne, ana sallah ya fita daga masallaci shi kadai. Dan alama ce ta munafunci, ana taron jama'a musulmai ka ware kai kadai ka fita, baka sani ba a san ka fita ba. Ce me ya faru? Ce ga abin da yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aje a kira shi. Da a kira shi aka ce kai ya aka yi haka? Sai ce a shi Mu'azun nan ya zo a lokacin wai ke gwada ƙarfin haddasa.
Ce mu mun je gona mun gaji, mun aikin ƙarfi, mun dawo, muna buƙata a yi mana karatu mai ɗan sauƙi sauƙi kawai mu tafi gida mu je mu ci tuwo mu kwanta. Amma sai ya zo ya ɗauko dogayen surori, na ga ba zan iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye, to kai da ka koma gefe, kai mai kai? Ya ce ni kawai na ce Allah ya bani aljanna ne, Allah ya kare ni daga wuta, kawai ne addu'a na ne sallah masalla. Amma wancan dogon karatun da Mu'adh yake ce ni duk ba iya shi nayi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to da ni da Mu'azu din, wannan dogon karatun da ka ji muna yi duka akan wannan muke shi. Haula hanu dandino, haka Annabi ya ce. Muna dukkan wannan zagaye-zagayen da muke, mu jawo doguwar sura, mu daɗe a ruku'u, mu daɗe a sujuda, mu yi kaza, ya ce abin da muke dai kenan, Allah ya ba mu aljanna ya kare mu daga wuta. To duk shine ƙoƙarin da mutum zai yi kullum da addu'arsa da aikin da zai yi a aikace, ya yi ƙoƙari ya ga ya za a yi samu aljanna, ya ƙoƙari ga Allah ya kare shi daga wuta. Allah ka kare mu. Hadha fawjun muqtahimun ma'akum. Allah ya ce yana ba mu siffar yadda 'yan wuta za su tafi wuta. Group ne aka samu aka tattara su. Misali a ce wannan group ne na 'yan caca, ko group ne na barayi, ko group ne na mazinata, makamancin wannan. Suna cikin tafiya sai Allah ya ce hadha fawjun muqtahimun ma'akum. To ga wasu group din kuma su ma za su shiga wutan tare da ku. Da haka ba wai waɗannan su kaɗai ne 'yan wutan ba, a'a ga wasu su ma can group ne nasu na 'yan wuta, su ma tare da kun za a shiga cikin wutan. La marhaban bihim. Allah ya ce su waɗancan da ake fara magana da su, ake gaya musu, ba su labarin cewa ga wasu group za su shiga wuta, sai su ji ba su ji daɗin shigan su wuta tare da waɗancan ba. Shine la marhaban bihi. Ba sa fata, ba sa wani murna. Ai kana murna ne akan abin da yake mai daɗi. In sun shigo wutan, zuwansu a cikin wuta ko shigansu wutan ba zai rage su wahala da za su yi a cikin wutan ba. Idan aka samu ɗaki aka zuba mutane 10 a ciki a kulle su, sai aka samu wani mutum ɗaya ƙarfa aka bashi bulala, aka ce dinga dinga musu bulala. Ai ka ganye da ki wani kafin ya koma kan wani ya ɗan huta ko? To sai aka ce su ma masu duka mutum 10 ne, kaga kowa zai samu mutum ɗaya kenan ya dinga duka. Babu wani dan kuna da yawa a cikin wurin ba zai ƙara rage ma komai. Amma idan ya kasance mai yin hukuncin guda ɗaya ne, kuna da yawa, sai ka dinga ɗan jin dama dama. To Allah ta'ala ya ce su ƴan wuta idan suka shiga wuta, yawansu a cikin wutan bai rage musu wahala da za su sha. Ba wani abin farin ciki ba ne. Da haka la marhaban bihim innahum salun nar. Ai dai za su shiga cikin wuta ne su. Wutar za su shiga kuma cikinta za su ƙonu. Qalu bal antum la marhaban bikum.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ta'ala ya ce qalu, sai waɗancan na farkon na biyun suka ce bal antum la marhaban bikum, a'a ku ne ba ma maraba da zuwanku. Waɗancan sun ce kada ma a haɗa mu da su, ba ma fata, ba ma wani babu amfanin haɗuwar mu da su. Su ma waɗancan suka ce ko ma ba wani amfanin haɗuwar mu da ku. Da kowa yana korar ɗan uwan shi kenan. Bal antum la marhaban bikum. Wannan yana nuna maka idan a cikin al'umma aka samu waɗanda suke jagoranci akan barna, kuma har aka samu waɗanda suka bi su akan wannan barna, in an je lahira Kowa yana wa kowa tawaye ne. Wai dan wai kana ganin shi ne babba zai taimake ka, ba abin da zai maka. In kana ganin a kai ne babba shine ƙarami, kila albarkacin shi zaka dan samu wani sassauci, ba abin da za a samu. Antum qaddamtumuhu lana, abin da suke da ku ne kuka jawo mana shiga wannan wutan. Duk abin da kuka kawo mana muka karɓa, ai ku ne kuka je kuka gani kuka ce ya kamata a kawo kaza, kuka kawo wani, mu ma muka fara, ku kuka shigo mana da shi. Fa bi'sal qarar. Allah ya ce tir da matabbata a ce wuta ita ce matabbata, kuma tir da matabbatar hukunci a ce mutum da kanshi zai faɗa wa ɗan uwan cewa wannan abin da ya shi tsinci kanshi a ciki na matsala shine sila, shine sanadiyya. Ya yarda da cewa ba zalunta shi akai ba. Qalu rabbana, sai suka yi addu'a suka ce ya Ubangijin, man qaddama lana hadha, duk waɗanda suka shigo mana da wannan matsalar, waɗanda suka koya mana wannan tsiyar, fazidhu azaban dha'ifan fin nar. Allah ce ka ƙara, suka ce Allah ka ninka mishi azabar wuta. Su mabiyan ne suna ganin kamar wai hakan in sun yi sun dan huce haushi. Ya Allah, duk wanda ya koya mana bautan gunki, ya Allah, duk wanda ya shigo mana riƙe wani ba kai ba, ya Allah, duk wanda ya koyar da mu abu kaza muka ɗauke shi shine addini alhali ba abin da kake so ba kenan, Allah ka ninka mishi azaba ta wuta. Wannan addu'ar da za su yi kenan. Wa qalu, su 'yan wutan musamman manya-manyan wanda suke jagora akan barnan, sai su ce malana lana rijalan, ya aka yi ba ma ganin wasu mutane ne, ma'ana duk a wuta sun kewaya, dan ya duba bai ga wani ba, wancan ya duba bai ga wani ba, can ya duba bai ga wani ba. Kunna na'udduhum, mu a duniya muna lissafa su min al-ashrar, daga cikin ashararai, ba wai ashararai masu saban Allah ba, a mutanen banza. Kusa akwai wani nau'in tunani da ya kama wasu daga cikin mutanenmu, Allah ya sa ba duka ba dai, wasu daga ciki. Idan mutum Allah ya bashi dukiya ko ya bashi mulki ko ya bashi wani ɗaukaka, sai ya dinga kallon talakawa wasu mutanen banza ne. Dan mutum misali yana wata sana'a, ƙaramar sana'a, yana yi neman yadda zai rufa kawai shi asiri, in yana ɗan kaiwa da komawa sai ce kai ku yi hankali da su fa, irinsu ne ba barayi. Shi bai ma san me ya sata ba, abin da ya tsaye ya sani kawai shine ya za a yi ya samu abin da zai rufa kanshi asiri, riƙe mutuncin kansa, amma sai a dan kallon shine mutumin banza. To wannan tunani ne da waɗancan kafiran suke yi, suna kallon talakawan musulmai waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashararai ne. Duk su tunaninsu in an je wuta, in ma su ɗin a kaddara sun ƙi bin Allah an sa su a wuta, to za kuma su ga waɗannan a cikin wuta. Tunaninsu kenan, kunna na'udduhum min al-ashrar attakhadnahum sukhriyan. Allah ya ce to ko su suka ce cewa wai to ko izgilanci kawai muke musu, am zagat anhum al-absar, ko idanunsu ne ya tsallake ba su gansu ba, suna gani izgilanci ne dama a duniya suke ganin waɗannan mutanen mutanen banza ne, alhali mutanen Allah ne. Ko kuwa mutanen banzan ne suna cikin wuta, su ne dai ba su gansu ba, suna ta kallon nema saboda taro yayi yawa. Allah ce inna hadha la haqqun, wannan magana, wannan labarin da Allah ya ba mu, Allah ce shine gaskiya. Takhasumu ahlin nari, wannan husuma da 'yan wuta za su yi, wannan gaddama da jayayya da 'yan wuta za su yi, Allah ce ita ce gaskiya. Shi san kana so ka rufa kanka asiri, kakka yadda ka bi wani kowane ne akan bata. Duk abin da za ka bi ka tabbatar kana kan shirya. In ka shekara 50 kana yin wani abu, kai kana ganin addini ne, yau sai wani zai ce maka ba shine addini ba, ga addini, to ya baka dalili. Idan ya baka hujja, hujja ta zama karɓaɓɓiya, to saki wancan ka zo ka bi wannan, ba shi ka bi ba, ka buga dalili ne. Amma haka kawai wani ya zo ya ɗora ka akan wani seti, kan wata tafiya, ya ce ga abin da zaka yake so ka yi, babu wani dalili akan haka, bai kawo maka ayar alqur'ani ba, bai kawo maka wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai yana nuna maka dacewar haka ne, kai kuma sai kai da sai ka bi shi. Allah ce to ga irin husumar da za ku tsinci kanku kuna yi in kun shiga wuta. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka kare mu daga wutarka. Na'am, sai Allah ya ce
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ta'ala ya ce qul innama ana munzir, ka ce musu lalle fa ni mai gargaɗi ne, aiki na shine yanzu in yi gargaɗi. In an ce gargaɗi shine jan kunne, abinda ake yi babu kyau in faɗa cewa babu kyau dan a bari, abinda yake mai kyau ne aka daina yi in tsawatar ya kamata a zo a tunga yin shi. Wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar, ai babu wani abun bauta sai Allah makaɗaici mai rinjaye. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya bambanta da shi daga ko menene, shi kaɗai ne ko mai rinjaye. A al'ada ta duniya shine rinjaye yana ga yawa ne da kuma ƙarfi. An gane ai, idan aka ce wannan har wani karin magana ta Bahaushe ko sarkin ƙarfi, a'a, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. An gane ai, don ɗabi'a ce aka duk ƙarfinka idan aka ce ga waɗannan suna da yawa to za su yi nasara a kanka. To Allah ta'ala shi kaɗai ne, shi sa kira ya yabi kashi da sifan alwahid. Ma min ilahi wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abun bauta sai Allah alwahid, wanda ke makaɗaici, shi kaɗai yake, amma kuma alƙahar, mai rinjaye, mai galaba akan kowa. Duk da kaɗaituwarsa kuma ya rinjaye komai, ya yi galaba akan komai. Wanda ba shi ba fa ba zai iya haka ba. Rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai, shi ke rainan sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, kuma da dukkan abin da ke tsakaninsu har da mu kenan. Allah shine mai rainan mu. Al-azizul Ghaffar, sai ƙara yaban kashi da siffofi guda biyu: al-aziz mabuwayi, wanda ya gagari komai, ba abin da ya gagare shi, sannan kuma al-ghaffar, mai yawan gafara. In an yi ba daidai ba aka koma zuwa gare shi, shi ke karɓa. Duk lokacin da ɗan adam ya saba ma Allah sai ya gane ya yi laifi, sai ya dawo wurin Allah, Allah a shirye yake da ya karɓe shi. Kawai in ya bari ya mutu da laifin ne, wannan kuma tsakanin shi da Allah, ko kuma ya bari har an kulle ƙofar karɓan tuba, to nan kuma ya ja ma kansa. Amma in ba haka ba, babu laifin da ya kai ya fi ƙarfin a ce Allah ba zai iya gafarta shi ba, sai dai in mai wannan laifin bai koma wurin Allah ya nemi gafara ba. Allah ka ba mu ikon komawa gare ka zuwa ga neman tuba akan abin da muka aikata da waɗanda muke aikatawa. Allah ka karɓi tuban mu, kai mana gafara. Qul, ka ce huwa naba'un azim, shi wannan alƙur'anin wato babban al'amari ne, labari ne mai girma. Alƙur'anin a dunkulen shi Allah ce babban labari ne. Amma yatasaalun anin naba'il azim, haka ya faɗa wani wurin, wai suna ta tambayan junansu akan menene. Allah ya ce akan wani babban labari. To alƙur'ani labari ne babba. Antum anhu mu'ridun, Allah ce wanda ku kun bijire, kun kau da kai, ba ta shi kuke ba, ba ruwanka da maganar alƙur'ani. Abinda kuke kallo kawai shine duniyan ku. Alƙur'ani ya ce ko ya hana ku, duk ba wannan ba ne damuwar ku. Kawai damuwar ku shine a harkar ku ta duniya akwai damar haka ko babu damar haka, shikenan kawai. Amma alƙur'ani ya hana bai hana ba damuwar ku ba ne. Alƙur'ani ya ce ayi ko bai ce ayi ba shi ba ne. Ba mai babu karanta iradi daga alƙur'ani ya shafi a daina karanta shi, ya shafi a daina haddace shi, ya shafi a daina aiki da shi, ya shafi a daina hukuntar da shi a cikin al'umma. Wannan duk ya koma cikin iradi, kau da kai daga alƙur'ani. Sai annabi sallallahu alaihi wa Allah ta'ala ya ce ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake ba da labari, Allah sai ya hakaito yana gaya wa Qurayshawa ma kana liya min ilmin, ban da wani masaniya Bil mala'il a'la, game da mala'iku, idh yaqtasimun, a lokacin da suke jayayya, lokacin da mala'iku suke husuma a tsakaninsu. Malaman tafsiri suna da ra'ayi guda biyu akan wannan. Ra'ayi na farko shine abin da ya faru tsakanin Allah ta'ala da mala'iku a lokacin da za a halicci Annabi Adam. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. A wannan kissa, su abin da suke hangowa, dan Adam in aka kawo shi duniya yayi rayuwa, ba zai iya bautan Allah yanda su suke bautan ba. Zai dinga kashe-kashe, ana zubar da jini, zai dinga barna a cikin duniya. Su kuwa tasbihi suke da tahmidi, dukkan abin da ya shafi tsarkake Allah. Da haka in ma yana da buƙatar ya sanya wasu khalifofi a cikin duniya, to su a sako da su duniya. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan shine ainihin jayayya ko husuma ko gardama da mala'ikun suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu, ma kana niya min ilmin bil mala'il ala, banda wani abu da na sani game da wannan ainihin jama'an mala'iku. Ra'ayi na biyu, wani hadithi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inni qumtum laila fa sallaitu ma qaddara li. Na tashi da daddare, kama ce jiya da daddare na tashi, yana ba da labari ne, sai na sallaci abin da Allah ya kaddara min sallata na nafilfili, na iyakan abin da zan iya. Bayan nafila na fana'astu, sai ne kwantar ɗan gyangyaɗi fi salati. Wasu an gaji ana ɗan hutawa ko, sai na ɗan gyangyaɗi, hatta staiqaztu fa idza ana bi rabbi azza wa jalla fi ahsani suratin. Ina farkawa sai na ga gani ga Allah azza wa jalla a cikin kamanni mafi kyawu. Faqala ya Muhammad, sai Allah ya ce, ya Muhammad, atadari fima yaqtasimu al-mala'u al-a'la? Ka san akan abin da mala'iku suke husuma? Ka san meye abin da yasa mala'iku suke husuma? Qultu la adri ya rabb. Sai manzon Allah ce, ban sani ba. A'adaha thalathan, so uku yana cewa, atadari, ka san fima yaqtasimu al-mala'u al-a'la, akan me mala'ikun da suke husuma? Annabi yana bashi amsa cewa ban sani ba ya Allah. Bayan na uku, fara'aituhu wa da'a kaffahu baina katafi, sai Allah ya sanya hannunsa a ƙirjina, hatta wajadtu barda anamilahu, hasirin sanyin yatsunsa azza wa jalla baina sadari, a ƙirjina. Fatajalla li kulli shay'in, sai Allah ya bayyana mun komai, ya haska mun komai. Wa araftu, sai na gane duk abin da na gano. Faqala ya Muhammad, sai Allah ya ƙara tambaya na, fima yaqtasimu al-mala'u al-a'la, wai mala'iku akan me suke husuman nan? An mishi tambaya da bai sani ba, to yanzu Allah ya sanar da shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasuli. Yanzu Allah ya zaɓe shi ne sai ya sanar da shi wani abu na gaibi, amma da bai sanar da shi ba. Da Allah ya ƙara tambaye shi akan me suke, qultu fil kaffarati wad darajat. Sai nace suna husuma ne akan kaffarat da kuma darajat. Qala wa mad darajat wa mal kaffarat? Yace me kaffarat din? Qultu naqlu al aqdam ila al jama'ati wal julus fil masajid ba'da as salawati wa isbagh al wudu'i inda al karihati. Wayannan su ne al kaffarat. Na ɗaya, naqlu al aqdam ila al jama'ati, tashi daga gida ko daga kasuwa ko daga wurin sana'a ko daga gona ko daga inda kake rayuwa zuwa inda za ka yi sallar jam'i, kafara ce. In ka ɗauki ƙafa ka ajiye, ka ɗauko wata ƙafa ka ajiye, za a kankare maka zunubi. Wannan baiwa ce Allah ya yi wa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mala'iku suna tattaunawa, suna jayayya a tsakaninsu. Ba wai ba su yadda ba, amma suna ga irin gara basar da Allah ya tanada wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wani yana zaune, za a kira sallah, a gama sallar, yana jin yana gani, bai damu ba, yayi asaran wannan. Akwai wata kabila Banu Salama da suka yi rayuwa a Madina, ana kira unguwarsu Awali. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suke nesa, unguwarsu, rukunin gidajensu su ne fi kowane rukunin gidaje nisa daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban kabilar Sai tattara magidantan, sai aka zauna ana mitin, ya za a yi su tsallake nan su koma can kusa da masallaci, sai filaye su gina gidajen saboda samu sauƙin zuwa masallaci. Tunda kullum kana kusa da masallaci ai yafi kana nesa da masallaci. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji, sai ya ce banu salama diyarakum tuktabu atharakum. Ya ce ya ku banu salama, ku zauna a gidajenku, ku yi haƙuri da nisan nan, Allah zai sa a dinga rubuta muku tafiyanku zuwa masallaci. Wanda zai tako daga gidan shi a ƙafa ya yi taku 1000 sannan iso masallaci, ba zai zama ladan ɗaya da wanda zai taku 50 ba ne zo masallaci. Kaga wani lokacin gidanka idan yana ɗan nesa da masallaci, in dai za ka iya daurewa a ce duk sallah ka zo, to sai ka fi samun ladan tafiya, ba wai ladan sallah ba, ladan tafiya zuwa masallaci sama da wanda gidan shi ke gab da masallaci. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, wal julusu fil masajid. Daga cikin kafarat shine zama a masallaci ba'da salawat, in an ida da sallah. Za a yi sallar magrib, mutum ya zamu wuri ya zauna yana jira sai an kira isha, an yi sallar isha sai tafi gida. To wannan zaman da yake yi zama ne na kafara, yana ana kankare mishi zunubi. Amma fa a masallaci, banda a waje. Eh, ai mu al'adar mu ne a wajen. Wani ana sallame sallah, azkar ma da kyar zai iya gama su da lafiyayyun su, sai maza da kasan ana ce sai maza ya fita, yana fita nemi wani benci ko wata bishiya a kusa da masallaci, sai kuma a zauna yana jiran ɗayan ya fito, sai a kafa hira. Cika gwanda mu zauna a nan, in mun je gida ma ai ba abin da za mu yi. To a nan ɗin ma ai ba abin da kuka yi, don an yi asarar ladan da an zauna a cikin masallaci ne. Wallahi ko bacci mutum yi a masallaci, to ya samu ladan da wancan bai samu ba. In an kira sallah aya fita ya je sake alwala ya zo a yi sallah da shi. Wannan na biyu kenan. Na uku, wa isbagul wudu'i inda al-karihat, kyautata alwala a lokacin da ba a iya yin alwalan cikin daɗi, ko dai ya kasance sanyin ya yi yawa a lokacin, kusan mafi yawanci shafe-shafe ake, ɗaya boro a hannu sai a zubar da shi, sai a ɗan shafa. Eh, musamman irin su baba ma, in ba a samu ruwan ɗumi ba, ko ce ma eh ba a samu ruwan ɗumi ba, an rasa, kada a ce ba a alwalan ba, to aka ɗan ɗebo ruwan sai a ɗan zubar da shi, sai a ɗan goga ne an ɗai, kaga ai ba a san taɓa ruwan. To wanda ya daure ya kyautata alwalarsa, to ya samu shiga cikin waɗannan kafarat ɗin, kankara zunubai. Waɗannan su ne guda uku wanda mala'iku suke ta husuma, suke tattaunawa a kai. Sai ya ce wa madarajat, to su kuma darajat ɗin menene? Qultu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ce it'amu ta'ami wa linul kalami was salatu wan nasu niyam. Su ma abubuwa ne guda uku darajat. Na ɗaya, it'amu ta'ami, ciyar da abinci. Kun ga mu wannan santan Allah ya taimake mu shiga cikin wannan gaba, tunda muka kafa wannan santan duk shekara muna ciyar da masu azumi, mu ba su abinci da fafe, har ma ɗanyen abinci mukan aika musu da shi. To kai ma ya zama na ka shigo da wannan siffa, ta ya za a ce kana ciyar da abinci cikin wanda aka dafa maka a gida, a ɗebo ko a kwano ɗaya ne a ba wani ya ci. Cikin kuɗin da Allah ya hore maka, ka ware wanda kai cefane da shi, ware wani kuma nemi wasu bayan Allah cece kuma ku je ku cefane. Ciyar da abinci wannan darajat ne, ba kuma kowa ke iya fa sai wanda Allah ya taimaka. In ba Allah bai taimaki mutum ba, sai ka ga gashi da kuɗin masu yawa, sai wanda ke da kuɗi kaɗan ka ga shi Allah ya taimake shi yana shi kuma ya kasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dabba ka ciyar Allah sai ya baka lada. Barantana mutum arne ma ko a ce musulmi, ka dai ciyar da mai rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata halitta wadda take da ɗanyar hanta a cikin jikinta ka ciyar da ita, to kana ladan ciyarwa. Ina kuma ga mutum wani sai fara kawo maka cewa ya za ka ciyar da wancan, wancan ɗan iska ne, ɗan iska ciyar da shi ba rai ne da shi ba. In ka ciyar da shi, ka ciyar da bawan Allah ne, Allah zai baka ladan ciyarwa. To amma da a ce wajen muƙarara ne, ga wannan shi ɗan iska ne, shi kuma wancan ba ɗan iskan ba ne, mutumin kirki ne, kuma dukkan suna buƙata, sannan ɗaya za ka iya bawa, to ka bawa wanda ke mutumin kirki ya fi ka ba wancan. Wannan shine na farko, walinul kalam. Na uku kuma shine iya magana.
Kusa iya magana ba kowa yake Allah yake taimakon shi da ita ba, sai ɗan kaɗan daga cikin bayansa. Linul kalam, tausasa zance. Wani ya caɓa maka magana, iya sai kai sati ba ƙara magana da shi ba, ka ƙaurace mishi. Saboda kuma shi ba wai yayi maka ba ne wai dan kai faɗa da shi, a bai iya magana ba ne kawai. Da yadda ta zo kawai a baki sai gaya maka. Tausasa magana, sassauci a cikin zance. Fir'aunu alaihi la'ainullahi, da aka tura mishi Annabi Musa da Annabi Harun, Allah ya ce faqula lahu qawlan layyina, faqula lahu qawlan layyina, ku gaya mishi magana mai taushi. Ba magana zagi, ba magana cin mutunci, ba magana cin fuska, a magana mai taushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce magana mai taushi ma sadaka ce. Wannan shine na biyu. Na uku sai ce wassalatu wan nasu niyam, shine tashi cikin dare ai sallah a lokacin da sauran mutane suke bacci. Ai ba kowa ke iya ba ko? Ba kowa ke iya ba, in ba irin wanda ake na jama'a gaba ɗaya ba. Wannan kasan za a yi gaba ɗaya ne, kila lasfika za ta tashe shi ko makwabcin shi zai fito. Amma kawai ka tashi cikin dare kana jin daɗin baccin nan, ka koma gefe ka yi alwala, ka zo ka shimfiɗa abin shimfiɗanka da za ka yi sallah, ka gabatar da sallah cikin dare sauran mutane suna bacci. Wannan daraja ce. Bayan wannan qala sal, sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam roƙa, yanzu an baka wata dama ka yi addu'a. Qultu, sai na ce Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati. Addu'ar da annabi kenan, yace Allah ina roƙonka ka bani daman aikata ayyukan kirki, wa tarkil munkarat, da barin dukkan wani abin kiki, wa hubbal masakin, Allah ka taimake ni in zama ina son talakawa a raina. Kai Allah ka sa mana son talakawa. Wa an taghfira li wa tarhamni, Allah ina roƙonka kai min gafara, kai min rahama. Wa idza aradta fitnata biqaumin, idan ka so ka jarraba wasu mutane da wata jarrabawa, fatawaffani ghaira maftunin, Allah ka ɗauki raina bana cikin waɗanda za a fitina nan. In fitina tashi zuwa ya zama ni an tsame ni a ciki, ka cire raina ban faɗa cikin wannan fitinan ba. Wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Yace Allah ina roƙonka ka azuta ni da soyayyarka, ka sa ni in zama ina son ka, ka sa ni in zama ina son wanda yake son ka, sannan ka sa ni in zama ina son aikin da zai kusantar da ni zuwa gare ka. Wannan shine ra'ayi na biyu daga cikin ra'ayoyin malaman tafsiri akan a wannan ikhtisas na ikhtisam na mala'iku, cewa ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yaqtasimun. Allah ta'ala ya datar da mu. In yuha ilayya, ni abin da aka yi min wahayi shine illa annama ana nadhirun mubin, ni kawai mai gargaɗi ne mai kuma bayyana gargaɗi. Wannan mala ya yi min ishara ya ce to tunda mun zo kan gaba za a shiga idh qala rabbuka lil mala'ika, kuma yau ne karatunmu na ƙarshe a wannan shekara a wannan majalisi na Ramadan, kuma na san akwai wasu 'yan jawabai da 'yan tsokaci, to kan mu cinye lokacin gaba ɗaya. Shin da shi ba Qur'ani ba mun kai ƙarshen Qur'anin ba ne gaba ɗaya, ba illa ba ne sai an kai, sai dole sai an kai ƙarshen sura ko in dai an samu wata gaba wanda aka tsaya a kanta to a iya tsayawa. In an tashi dawowa kaga za a tashi kan gaba ce wadda take ba ta da alaka da ta bayanta. Allah subhanahu wataala ya albarkace mu, ya albarkaci abin da muka karanta, ya albarkaci rayuwarmu da zuriyarmu, ya sa mana albarka a cikin rayuwa. Kun ga mun kwana kenan aya ta 70 daidai ko? Sai mu tashi kan aya ta 71 inda rayuwar ko kuma wasu su tashi mana akan haka. Dan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Sai kasance in shekara ta zagayo sai a ce muku ba ni ba ne a nan, ni kuma an tura ni kila na ina can ƙarƙashin ƙasa. Ba abu mamaki ba ne. Kaga wanda ya tashi zuwa kuma dama ya san inda aka tsaya, an gaya mishi sai a ɗora a nan. Allah ta'ala ya taimake mu. A kafin jawabin ciyaman da na imam da wanda za su yi jawabi, zan so ɗan amfani da minti 2 zuwa 5 haka kan waɗannan ƙadiyya, wasu ƙadiyya guda biyu. Ƙadiyya ta farko shine dagewa da 'yan uwa ya kamata mu yi akan addu'o'i na neman zaman lafiya. Ba abin da ya kai zaman lafiya a rayuwar ɗan adam, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba. Shi kuma zaman lafiyan nan wani abu ne wanda ɗan adam ne Allah yake ba shi hanyoyi in ya bi su zai zauna lafiya.
In ya ƙi bin wannan hanyoyin ko ba zai zauna lafiya ba. Daga cikin hanyoyin shine akwai adalci ga dukkan wanda ke sama da kai ya maka adalci. Kowane ne in yana gaba da kan yi maka adalci, za a zauna lafiya. Muna labarin abin da ke faruwa a Jamhuriyar Sudan. Daga jiya zuwa ɗazuwa nan azahar, alƙaluma da suke bugawa an kashe kusan gab da mutum 100 ne ba su kai ba. Sudan. Daga jiya da aka fara, jiya ma wuraren azahar zuwa ɗazu kafin azahar, cikin bayanan da muka samu kaɗan ne ba a samu mutum 100 ba. Ku kalla a watan Ramadan, ƙasa ta musulmi, kuma waɗannan al'umma musulmai ne fa, kawai saboda wani abu na duniya da san rai. To muna da buƙatar mu dage da taya su da addu'a. ‘Yan uwanmu ne, ko da babu dangantaka ta jini, ni na tabbatar 'ya'yan Najeriya, 'yan Najeriya haliyan waɗanda suke karatu a ƙasar Sudan ba za su kasa mutum 1,000 ba. A mafi yawancin institutions ɗinsu gaba ɗaya, kamar ƙaranci ka ce ba za a samu mutum 1,000. Ai ka ga babu ɗan gidanku, akwai ɗan gidanku, ɗan uwanka. Akwai buƙatar mu taya su da addu'a, fatan Allah ya yaye musu, ya kawo musu da wannan bala'i. Mu ma mu sake dagewa da addu'a, saboda irin abubuwan da suke faruwa, musamman akan abin da ya shafi zaɓe na siyasa a ƙasar nan, yana isharantar da mu cewa in ba a yi hankali ba, ire-iren waɗannan abubuwan da za su dinga biyo baya. Shi sa na yi shimfiɗa kan cewa mu zama masu adalci. Duk wanda Allah ya bashi wani abu wanda zaka jagoranci al'umma, ko da mutum biyu ne ko ɗaya, to kai mishi adalci, shi zai sanya ku ci gaba da daɗewa kuna zaune lafiya. Ita kuma addu'an nan ba a cewa an yi, an yi, an gaji, a'a, dagewa ake a ta yi, a ta yi, a ta yi har Allah ya tausaya ya karɓa mana. Da haka mu ta addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Duk waɗanda suke da hange ko tunanin su ba za su samu kuɗi ba sai an yi tashin hankali, su ba za su samu mulki ba sai an zubar da jini, su ba za su samu abin da suke nema ba sai an kashe mutane, Allah ta'ala ya tsame su daga cikinmu. Ko su wane ne, kakka da ko da ɗan gidanku ne, ka roƙi Allah ya tsame shi daga cikinku saboda a zauna lafiyar nan. Arziki yana samuwa ne zaman lafiya, kasuwa sai da zaman lafiya, noma sai da zaman lafiya, kiwo sai da zaman lafiya. Ba su ne abin da al'umma take dogaro da su ba? A ko'ina a duniya, in kana yin abin da ba za a saya ba, ba za ka samu abin da za ka buƙatar ka ba. Ka noma a ce ba za a saya ba, ka kiwata a ce ba za a saya ba, ka ƙera ba za a saya ba, to me amfani? Babu shi. Haka dole ne ana buƙata a samu wannan. Allah ya ba mu nasara da zaman lafiya. Abu na biyu, 'yan uwa, a cikin karatunmu na wannan shekara, mafi yawanci gaɓoɓin da muka fi cin karo da su shi ne Allah yana mana ishara da wanda Allah ya bawa mai yawa, da wanda Allah ya bawa kaɗan, ya siffantu da siffa ta kyauta, ya siffantu da siffa ta ciyarwa, ya siffantu da siffa ta yin sadaka, ya siffantu da siffa ta taimakon al'umma. Wanda in yi haka, na farko ya yi wa kanshi gata ne. A lokacin da ake son mutum ya zama mai son bayarwa, to ba wai ana so ne shi ya cutu ba, ana so ne don shi ya amfana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu dalilai na ba da kyauta ko sadaka. A gurguje ƙila zan iya kawo biyu ko uku. Na ɗaya, Annabi ya ce kyauta takan sa ƙauna a tsakanin juna. Tahadu tahabu. Annabi ya ce ku zama masu kyauta, za ku zama masu son juna. Ka ɗauka ka bashi, a ran shi sai ji yana son ka. Ya ɗauka ya baka, a ranka sai ka ji kana son shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, sadakoki ko aikata alkhairi dukiya yakan kare mutane daga mummunan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna sana'i al-ma'rufa taqi sawari al-su'i." Lallai kyautata alkhairi, yin alkhairi a rayuwa yakan kare mutane daga mummunan mutuwa. Duk mutumin da Allah ya taimake shi, ya sa mishi zuciya da tunanin ya taimaki 'yan uwansa, to Allah zai mishi baiwa, ba zai mummunan mutuwa ba. Kuma kowa dai ya san illan mummunan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a cewa Allah ya kyautata ƙarshen shi, Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe. Kuma ya koyar da mu ma mu rinka addu'a, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Duk mutumin da yake so ya zama kyakkyawan ƙarshe, To ya zama mutum ne mai badawa, mai taimako. In an ce badawa, ba sai ka ɗauka ka ba wani mutum particular ba. A'a, za ka iya ɗauka ka je wani wuri wanda al'umma za su zo su ci more shi ko da daga baya ne. In kai haka ka bada. Wani sai ya ɗauka bada wani sai ka je ka kira wani ce ungo. A'a, ko ba kira wani ka ce ungo ba, sai ka je ka yi wani abu wanda inda aka yi wannan abun nan da shekara 10 ana sare al'umma za su ci moriyar wannan abun. To in kai haka ka bada kuma ka taimaka. Kamar yadda na faɗa ɗazu, shi wannan taimako da ake so, kakka ɗauka wai sai musulmi, wallahi ko arne. Da Allah ta'ala yake magana masarifin zakati, inda ake bayar da zakka, sai ya ce wal mu'allafatu qulubuhum, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafatu qulubuhum. Akwai al mu'allafatu qulubuhum wanda su ba su yakan ƙara kwantar da hankalinsu da sa musu natsuwa akan addinin. Ƙila ba su daɗe da shiga musulunci ba, ko ƙila suna ana ganin alamu in an kyauta musu za su shiga musulunci. Ƙila wannan kyautatawa da za a yi musu ba za su shiga musulunci ba, amma kuma ba za su cutar da musulunci ba, kuma za su iya ƙyale 'ya'yansu ma su yi musulunci. Za su iya ƙyale 'ya'yansu yi musu. Akwai kissar da ake kawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kyautata ma wani Bayahude ne. A lokacin da Bayahudan ya zo mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je dubo shi. Ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ga irin yadda suke alaƙa da shi. Baban shi ya ce wa ɗan, ya ce, "Kai ka bi Muhammadu, ati Aba Qasim, kai mishi ɗa'a, ka bi shi." Kyautatawa da aka yi mishi ya sanya shi yanzu ba ya musulunta ba ne, amma kuma ya bar nashi musulunci. Allah ya yi mu da yawa, musamman a arewacin Najeriya. Ina ce arewacin Najeriya na kuma musulman Najeriya, har 'yan kudancin ma. Kuma Allah ya ba mu arzikin masu yawa, to amma mafi yawancin takaita taimakonmu ne ya karanci. Ba mu da siffa da tunanin taimakawa. Dan uwa, ko da zakkarka ce kawai aka ce za ka cire, aka ce ka raba 40, aka ce ka ɗauki ɗaya ne fa ka bayar, 39 ba aka ce ka riƙe. To a cikin 39 nan ba za ka yi wani alheri ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna fil amwali la haqqun siwa zakati." A fa cikin kuɗi, a cikin dukiya akwai wasu haƙƙoƙi ba ma zakka kaɗai ba. To idan ana irin wannan, shine za ka ga aminci ya ƙara faɗaɗuwa a cikin al'umma, an samu ƙaunar juna, sa'an nan kuma mutum ya yi wa kanshi gata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya ba mu ikon taimakawa junanmu na kusa da na nesa. Wani wallahi in ka ɗauki ₦500 ɗin da kake kallonta, in ka bashi, wani sai ya sa maka gwiwa ƙasa yana godiya. ₦500 wanda bata kai kuɗin abinci plate ɗaya ba kai a inda kake rayuwa, amma in ka bashi ji yake kaman kaya ya mishi damuwar shi ta duniya gaba ɗaya. Kuka zai na saka da har kuka zai. Sai kai ƙoƙari ka ga yadda dukiyarka, hannunka zai dinga nesa, yana nisa, yadda zai dinga kaiwa wuraren mutane daban-daban domin amfanuwar kanka da kuma amfanuwar addini da al'umma baki ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu. Muna da sauran minti 15 da muka rage, saboda dan gewar ranar kullum na mana ce sai an kai da rabi. Da haka wannan minti 15 ɗin shine zan rabawa da imam da ciyaman ne ko wakilin ciyaman ɗin ne, su dai uku ne dai. Allah ta'ala ya taimake. Ba san wane ne zai fara ba.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum. Na so in yi magana akan gaba guda biyu. Na farko akan abin da ya shafi ciyarwa. To na ga Malam ya taɓa gaban sosai a kai, sabida a wannan center ɗin mun kai tun da aka kafa center ɗin. Ni dai na zo wannan center 2006, na zo center ɗin nan tun kafin a haifi Muhsin. An gane ko?
Muke harkan ciyarwa ɗin nan. Tun kafin zo na san ana harkan ciyarwan nan, a dafa abinci a gidan ciyaman da deputy ɗinsa da wasu daga cikin 'yan kwamiti a zo a raba, har ta kai abin yana faɗaɗa, ana kashe kuɗi mai yawa a kai. Allah ya saka wa 'yan uwa da alkhairi. A gaskiyan magana, ba abin da zan ce, kwamiti na wannan masallaci sun ciri tuta, sabida duk lokacin da muka zo meeting na harkan ciyarwan nan, a tsakaninsu kawai suna raising ɗin kuɗi wanda za a cimma zango mai yawa a cikin Ramadan ɗin kafin mutane daga waje su fara bayar da nasu. To shi ya sa ba mu taɓa samun failure a kai ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu tsawon rai mai albarka kuma tare da lafiya. Ba zan wuce wannan gaban ba sai na yi ma Alhaji Baba godiya, Baba Gombe. Duka staff ɗin a satin nan sai da ya bi su da wani kyauta mai kauri, yanda kowa ya zama a cikin farin ciki. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. To ya ku 'yan uwa, ɗaya daga cikin challenges wanda muke yawan samu akan ciyarwan nan, wanda za ka ga 'yan uwa da dama sukan same ni su ce, ya ake ba waɗannan yaran abinci? Maganan da nake faɗa shine malam ya taɓa gaban, yake cewa hatta wanda ba musulmi ba, in dai hanta ne ana son a jiƙa ta ko, in dai ni nake jagoranci a nan, hatta wanda ba musulmi ba za mu ɗauki abinci mu bashi, saboda a kullum musulmi yana koyar da kyakkyawan ɗabi'a ne ga wanda ba shi ba, saboda ya ja hankalinsa zuwa ga wannan addinin. Waɗannan yaran kuwa duk lalacewansu akwai kalman shahada tare da su. A kullum abin da ya kamata mu ringa tunani mu sanya a cikin zukatanmu shine ya za a yaran nan a ceto su daga irin halin da suke ciki. Wannan ɗana ne guda ɗaya, shi kaɗai ne namiji. Ni na san irin challenges da nake samu a wurin tarbiyyansa. To ina ga waɗanda su fa sun saki 'ya'yan ne suka zo bariki, wanda mun sani a ƙa'ida na tarbiyya, uba da uwa da mujtama'a su suke haɗuwa su tarbiyyantar da mutum. Duk irin tarbiyyan da zan ba Muhsin, idan ya zamanto ina kallon yaran maƙota ba su da tarbiyya, za su yi affecting ɗinsa ko? To shi yasa a kullum idan ka ga ɗan wani ya kauce wa hanya, ka ringa tunanin wani irin gudunmawa za ka bayar don a ceto sa, sabida kada dafinsa ya shafi naka. An gane ko? To a kullum tunanin da ya kamata mu ringa yi na cewa waɗannan yaran wace hanya za a bi a ceto su. Kullum yana ɗaya daga cikin abin da nake magana, gwamnoni a jihohinsu akwai gazawa. Sabida waɗannan yaran suna baro jihohinsu ne suke zuwa nan maraya don su samu wani abu, sai ya zamanto babu mai kwaɓansu. Wallahi hatta ni da nake imam a nan, zan iya musu magana, wani ya gaya mun magana. An gane ko? Su ba su ji komi ba. To a kullum in ka ga mutum a kauce akan hanya, ba wai tunanin nisanta ka da ka kore shi daga gare ka ba, a tunanin ya za a janyo shi, shi ma ya zama mutum. Waɗannan yaran in ba abin Ramadan ma ba za ka taɓa ganin su ba. Ai muna darussa a nan masallaci, kuna ganin su? Ai ana cika masallaci, amma ba ka ganin su sai a Ramadan. Sai dai in ka shiga Wuse Market, wani ma in ka shiga Wusan zai zo yana ma gaisuwa irin na ƙauraye ne. Ai ga malam muna shiga Wusan da shi. To kullum abin da nake ta ƙoƙari kenan ya zamanto cewa, sabida ba a nan sentan ake samun matsalar nan ba, kusan duk center Har gidajen manyan mutane da suke ciyar da abinci, duk za ka ga irin yaran nan suna taruwa. To abin da nake so in yi ƙoƙari kenan a majalisi na limamai, a ga me ya kamata a yi. Sabida akwai Ishaq Yunus a Kaduna, Allah ya ba shi lafiya, ɗaya daga cikin manyan malamanmu ne. Wallahi haka yake tara yaran nan 'yan wiwi, yana musu nasiha, yana duk abin da zai janyo su. Ga malam nan suna tare da shi, shine shugaban Hisba na Kaduna State. Ya daɗe ba lafiya, don wancan shekarar ma a nan garin ya yi jinya, mun je mun duba shi. Allah ya ba shi lafiya. Don haka ya ku 'yan uwa, waɗannan ba abin da za a ringa kyamansu ba ne kullum ana kore su. Sabida a shekaran jiyan na akwai ɗaya daga cikinsu, agogo ne mai tsada, na kai kwana 3 ina sanar da mai agogon nan, wallahi ɗaya daga cikinsu ya kawo agogon. Ina zaune a nan ya zo ce, "Malam, ga agogo ni ya bar shi a wurin alwala." Na fita waje, gashi nan ni da ya zo ma irin siffansa ma dukun-dukun wani iri ne, tsammanin wata buƙata ya zo da shi, sai ce min agogo ne ya zo alwala ya ga wani ya bar shi. Ba zan iya kimanta shi ba. Sai ya same ni a waje, na san ya fi 50,000. Sai na jira shi a waje, na ɗauki 1,000 na bashi, na bashi kuma abinci, na ce kar ya bi layi. An gane ko? To don haka ya ku 'yan uwa, ba abin da za mu ringa kore su ba ne, abin da za ka ringa kawo tunanin ya za a yi waɗannan yaran a saita tunaninsu, su ma su zama mutane, su amfani kansu, su amfani al'umma gabaki ɗaya. Sai abu na ƙarshe da zan yi magana shine a kai 'yan uwa da suke ba mu goyon baya wurin gudanar da harkoki a wannan center ɗin, tun daga su 'yan kwamiti da sauran ɗaiɗaikun mutane waɗanda tun da aka fara wannan tafsirin kullum muna tare da su, irin su Baba Kasimu. Muna roƙon Allah ya ƙara ba shi lafiya. Kullum muna tare da shi a nan. Jiddin aka samu canjin lokacin sallah, zai ce akwai canjin lokaci. Idan liman bai nan ma yana ba da sallah. Kun ga yana ba da gudunmawa mai girma a wurin ta da ikaman sallah ma kusan shine a kodiyoshi. Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan akwai Yusuf Kwantagora. Kwantagora ba staff ɗinmu ba ne, amma za ka ga duk darussan da ake a nan masallaci shi yake zuwa ya haɗa tebur ya ba da littattafai. In an zo sallan tarawi shi yake bin masallaci duk ya raba musu ruwan sha. Sannan in an zo sallan tahajjud shi yake raba ruwan sha. Motar liman ma shi yake shigo da ita ƙarshe. An gane ko? Yana ba da gudunmawa sosai. Kuma sannan duk wanda yake zuwa nan zai ga yana mutunta shi sosai, yana ba shi girma. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan akwai wannan ɗan sandan nan, ban san ko sergeant ba ne ko corporal, Suleiman, tare da tsohon soja, su ma suna ba mu gudunmawa wurin kula da yaran nan da kula da abin hawa da sauransu. Sannan akwai 'yan uwa da suka ba da gudunmawa a cikin Ramadan ɗin nan, kamar wanda ya kawo mana janareto. Jiya mun yi sallama da shi, ya ce zai tafi sallah Kano. Ya ce mun idan ya dawo za a zo a ɗauki wannan janareton saboda ya kasa, za a kawo wanda ya fi shi girma. Don wannan 20 kVA ne, ya ce za a kawo 37 idan aka dawo sallah insha Allah. Jiya yake gaya mun haka. Shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan in kun lura, kullum ana raba ruwa lokacin tarawi, aka lokacin tahajjud. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin ruwan nan har Ramadan ya ƙare. Kuma abin da yake bani sha'awa, ƙaramin yaro ne, bai wuce shekara 30 da wani abu ba. An gani? Kuma sannan ya ce duk wata, duk wata zai ringa ba masallaci ruwa katan 100. Ya siyo wannan fridge ɗin ya ajiye. Kuma sannan a wannan Ramadan ɗin sai da ya sa mana katin wuta na 200,000. Sannan Alhaji Sale Yunus ya sa mana katin wuta na 100,000. Sannan ya sai mana diesel kuma na 140,000 da wani abu. Kun ga waɗannan bayin Allah sun cancanci a ambace su kuma a yaba musu bisa wannan ƙoƙari da suka yi.
'Yan uwa da dama sun ba da gudunmawa wanda ba fage ba ne da za a iya faɗin kowa da kowa, amma babban fata Allah ya amsa, ya sa a cikin mizani na alkhairi. Zan tsaya a nan. Abu ɗaya zan tallata kuma na ƙarshe. Kun ga yawanci mukan haɗu a nan ba sai a Ramadan ba don yin darussa. To ya kamata matattakinmu mu yi ƙoƙari, akwai makaranta a nan, mu yi ƙoƙari mu sanya su, ko ba ta center ɗin nan ba, mu yi ƙoƙari mu sanya su don su samu nagartaccen karatu. Akwai matan da tun daga alifin muka fara karatu da su, amma bisa yardan Allah da ƙuduransa sun sauke har sun shiga second round, badda karatun littattafan hadisai da dama da muka yi. Akwai waɗanda mun sauke Bulugul Maram da su. A cikin matan nan an sauke Bulugul Maram da su. To kun ga ba ƙaramin abu ba ne. Kai ka bar matanka a gida, ita ba aiki take ba sai faman duba waya. To haka ne, ya kamata ka turo ta ta koyi addini, yanda kai ma kake zuwa ka zauna a ce ma ga yanda za ka yi alwala, ga yanda za ka yi kaza, ga yanda za ka yi kaza. Saboda duk mutumin da yake halartar majalisi na karatu, sai ka ga zuciyarsa ta zamanto tana da laushi. Amma duk wanda ka ga yana nesa da karatu, Allah ya sauwaƙe. Wassalamu alaikum.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi da waɗannan gwalagwalan kalmomi da imam ya sanar ya gaya mana. Allah ya ba mu ikon aiki da su, ya saka da alkhairi. Sai mai magana na kusa da ƙarshe ko? Ko na ƙarshen kenan?
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum yan uwa. A madadin chairman na kwamiti na wannan masallaci, ya umarce ni cewa in yi jawabi na godiya musamman zuwa ga bayin Allah da suka raya wannan wata da halarta wannan majalisi inda ake mana karatun Alkur'ani mai tsarki, kuma ake mana bayani, kuma da fatar cewa muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mun fa'idantu kuma za mu tasirantu da duk abin da muka ji aka koya mana. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi. Abu na biyu kuma shine godiya ta musamman da kwamiti take wa Malam Musa da irin ɗawainiyar da yake yi, ya baro mazaunin shi a Kaduna da iyalin shi, ya zo ya zauna nan kusan tsawon lokacin Ramadan ɗin nan gabaki ɗaya. Babu wani abu da za mu ce mishi sai dai Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Muna kuma yi mishi fatan Ubangiji Allah da ya kawo shi lafiya, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Sannan kuma shi kan shi liman, irin ƙoƙarin da yake yi, ya tsaya ya ga cewa duk abubuwa suna tafiya daidai, daga salloli da ake yi akan lokaci, musamman sallar tarawihi da kuma wannan tahajjud da ake yanzu, da abinci da ake rabawa bayin Allah, da ruwa da ake rabawa, da tsaftace wannan wuri, da tabbatar da cewa an kiyaye haƙƙunan jama'a, doka da oda. A sani na, tun da aka fara wannan karatu na Ramadan, babu wani wanda aka sace ma ko da takalmi a sani na. Don haka wannan ya nuna cewa da shi da sauran wayanda suke ƙarƙashinsa suke kula da wannan masallaci suna aikin da ya kamata, kuma suna yin wannan abu ba don abin da ake ba su ba, suna yi saboda neman yadda da amincin Ubangiji Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Allah Ubangiji ya yarda da mu gabaki ɗaya, ya amintar da mu, rahama da jin ƙai da yake wa bayinsa da 'yantar da su ke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ya sa mun dace. To daga ƙarshe kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya dai nuna mana wannan Ramadan ta wannan shekara lafiya. Allah ya nuna mana wayanda za su zo nan gaba muna cikin rayayyu masu lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ba mu yin dukkan ibadu. Kuma shawara guda ɗaya da zan ce shine a daure, you know, kada a yi relaxing. Wannan yanzu mun yi wata ɗaya ana ta Nau'i daban-daban, iri-iri na ibada, a daure a ci gaba, ko da dai bai kai yadda ake yi ba yanzu, a daure a ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya haɗa mu a cikin albarkan da ke cikin wannan wata da wannan littafi. Kafin mu kai ga addu'a gaba ɗaya, ɗazu gab da za mu shiga la'asar, akwai wani bawan Allah yana bibiyan karatunmu, ba yana nan tare da mu ba ne, amma dai mafi yawanci yana bibiyan karatun. Ya ce da Allah yana roƙo idan aka zo karatu za a rufe tafsiri, mahaifin shi Allah ya mishi rasuwa ba rana irin ta yau. Ya ce yau ne ya cika shekara 1 cif da rasuwa. Ce da Allah a ce wa 'yan uwa su ƙara mishi addu'a. To muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama.
Yau ƙanwar mahaifina ita ma Allah ya mata rasuwa yau.
To yanzu shi Nasiru Wambai da ya gabatar da jawabi a madadin masallaci da kwamiti gaba ɗaya, ƙanwar mahaifiyar shi Allah ya yi mata rasuwa a yau ɗin nan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mata. Tun da muka fara tafsirin nan, kwana ɗaya biyu ku za ka ji ana sanarwa, wannan ya ce wannan amnashi ya rasu, wannan har haka rayuwa take. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta musu baki ɗaya, ya sa wa rayuwar mu albarka, ya kankare mana zunubanmu, ya kankare mana laifuffukanmu, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen yadda za mu dage wajen bautan Allah. Allah Ta'ala, muna roƙonka ka haɗa mu a cikin rahamarka, ka yafe mana laifuffukanmu, ka sanya wannan haɗuwa tamu ta zama haɗuwa ce ta rahama. Yadda muka haɗu a nan, Allah Ta'ala, muna roƙon ka ƙara haɗa mu irin wannan haɗuwa a cikin gidan rahamarka. Allah gafarta wa magabatanmu, malamanmu da iyayenmu da suka rasu, Allah kai musu rahama, mu ma Allah kai mana rahama. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya. Duk waɗanda suka taimaka don ci gaban wannan karatu da wannan center gaba ɗaya, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Ga duk wanda suka ba da gudunmawarsu, ba ma a nan ba, wurare daban-daban, Allah ya ƙara ma dukiyarsu albarka, ya maye musu mafi alkhairin abin da suka ba da. Allah Ta'ala, ka sa wa rayuwar mu albarka. ‘Ya'yanmu Allah ka shirya mana da su, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka ɗora su akan turba ta ƙwarai. Waɗanda suka fanɗare suka karkace daga ciki, Allah Ta'ala kai ne mai iko mai iyawa, Allah ka dawo da su kan daidai. Allah, ba abin da ya fi ƙarfinka, ba abin da ya gagare ka. Allah Ta'ala, ka kimtsa mana su, ka shiryar mana da su. Allah ka sa mana albarka a cikin rayuwarsu. Allah Ta'ala, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ka ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabannin da aka zaɓa don shugabanci ƙasar nan, Allah ka ba su ikon yin adalci. Allah Ta'ala, ka ɗora su akan daidai, ka kama hannunsu, ka taimake su wajen sauke wannan nauyi da amana da Allah Ta'ala ya ɗora musu. Allah Ta'ala, duk waɗanda suke da niyya a ransu don su ga wannan ƙasa ta wargaje ko ta lalace ko an tada hankali a ciki, Allah Ta'ala ka watsa aniyarsu. Allah Ta'ala ka ɗaiɗaita su. Allah Ta'ala ka sanya su fita daga cikinmu lafiya, mu ci gaba da zama lafiya. Allah ka yi wa rayuwarmu albarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.